أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Talata, daren Laraba, wanda ya dace da 30 da watan Rabi'in al-Akhir, bayan hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 14 da watan 11 miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alqur'ani da mai girma da muke gabatarwa a kowane mako a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Niger, wanda yau za mu tashi darasi na 79, darasi na 79 a cikin jerin darussa da muke gabatarwa kowane mako a cikin wannan sura mai tarin alkhairi da albarka, Suratul Baqara, wanda wannan shine aya ta 275. Wannan shine darasi na uku a cikin wannan aya. A satin da ya gabata mun fassara faɗin Allah subhanahu wataala, la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass. Na muka kwana. Haka yau za mu ƙara maimaita ayar sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Arama sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Dhalika bi'annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah. ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. الله سبحانه وتعالى الذين يأكلون الربا، lalle waɗanda suke ta'amuli da dukiyar riba, suke karɓar dukiyar riba, la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Ba za su tashi ba a cikin kaburran su ranar tashin alkiyama Face kamar wanda shedan ya shafa da rashin lafiya na hauka. Dalilin da za su tashi a wannan salati, zalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba. Abun da ya sa musu wannan matsalar tashi da cuta ta hauka gaban Allah a cikin kabari, Allah ya ce dai sun fada cewa kasuwanci kamar riba ne. Fa ahallallahu al-bay', sai Allah subhanahu wataala wa ahallallahu al-bay', sai Allah ya halatta saye da sayarwa ai kasuwanci, wa harrama riba, kuma sai Allah ya haranta cin dukiyar riba. Allah ce faman ja'ahu mau'iza, duk wanda wa'azi ya zo masa daga Allah subhanahu wataala, yaji cewa da yana ta'ammali da dukiyar riba, amma yanzu yaji an ce haramun ne, fantaha, sai ya tsida ya daina ta'ammali da dukiyar riba, falahu ma salafa, abin da ya gabatar Allah subhanahu wataala abin da ya rige ya gabatar a baya, to yana abin Allah ya rige subhanahu wataala ya wuce masa, an yafe masa. Wa amruhu ila Allah, al'amarin sa na wajen Allah subhanahu wataala, za a duba a gani da wace zuciya ce ya tuba, kuma shin ya cika sharuɗan. Wa man aada, kuma duk wanda ya sake ya dawo watan cin dukiyar riba bayan ya ji cewa abun haramun ne, an karantar da shi aya da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu bayanin harancin ta'amuli da dukiyar riba, kuma sai ya ci gaba da yi, Allah ce fa ulaika ashabun nari. Idan kana son kaga dan wuta tun nan duniya, Allah ce in kaga wannan ka samu. Jama'a mun fahimta? Kuma sai ce hum fiha khaliduna, su a cikin wutar ma Allah ce za su tabbata a cikin, Allah ya kare mu. A ƙarƙashin wannan ayar Allah subhanahu wataala ce zalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba. Masu cin dukiyar riba, mun riga mun ga me ake cewa riba, menene sinfofin riba, sannan mun ga hanyoyin da aljani yake biya ya shafi dan annabi Adam da kuma yadda ya kamata ya kare kansa. To abin da ya jawo masu cin dukiyar riba tashi a ina alkiyama da cuta ta farfadiya ta hauka, Allah ce dalili guda ne. Qalu, sun fada sun ce innamal bai'u mithlu riba, innama tufidu al-hasr gum malaman balaga. A taƙaice dai a zancen su cewa ita saye da sayarwa tunda ana samun riba, shi ma dai kamar riba ce, tunda ita ma riba ai wani kasuwanci ne, ita ma riba ce mutum yake nema. Sai Allah subhanahu wataala ya tsaye da al'amarin, ya ce wa ahallallahu al-bai'a, sai Allah ya halatta ayi saye da sayarwa, ka saye a sayar maka, ka sayar kuma a saye daga gare ka. Amma wa harrama riba, sai Allah ya haranta wato ta'ammuli da dukiyar riba. A wannan ayar Allah subhanahu wataala yana nuna muna halaccin yin saye da sayarwa, halaccin yin kasuwanci, kuma akai mana bayanin harancin ta'ammali da dukiyar riba. Ashe a nan za mu fahimci cewa kasuwanci wani abu ne wanda yake da tushe da asali a cikin addinin musulunci. Kasuwanci wani abu ne wanda musulunci ya ƙarfafa, yayi bayanin sa, bai ragon kaya ba wajen ya kawo bayanin kasuwanci. Shi yasa ya zamanto wajibi da duk wanda zai kasuwanci a matsayinsa na mutum baligi mai hankali, to ya je ya binciki malamai, ya musulunci ya karantar da ake yin kasuwanci, miye kasuwancin da ya kamata yayi, ya kuma menene aka haranta masa a cikin kasuwanci, saboda kare shubuha a cikin rayuwa. Domin dan annabi Adam, kada ka manta fa duniya baki ɗaya a ƙarƙashin jarabawa kake. Daga lokacin da Allah ya halicci dan annabi Adam, Allah ya halicce ka ne a bisa babin jarabawa. Haka Allah subhanahu wataala ya faɗa, ya ce hal ata 'alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira, inna hadaynahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ce nabtalihi, dan mujarrabe ka ne. Ashe duniyar baki ɗaya jarabawa ce. To tunda jarabawa ce, kuma wanda ke jarabawar shine Allah subhanahu wataala, sannan kuma shi ke sakan kawo bayonsa bisa jarabawar, akwai buƙatar duk abin da Allah ya baka damar kayi, to kayi sa bisa ilimi. Jama'a mun fahimta? Duk abin da Allah ya ce kayi, in za ka yi, to kayi wannan abun bisa ilimi. Jama'a, musulunci ya karantar da kasuwanci, musulunci ya yi bayanin kasuwanci.
An samu sahabbai suna yin kasuwanci, annabawan Allah ma suna yin kasuwanci. Zamu zo mu ga ayoyi da dama da suke bayanin akan muhimmancin yin kasuwanci da ma dagewa akan yin kasuwancin. Allah ya taimake mu. A farin tashin farin akwai buƙatar mu san menene albay, musamman menene kasuwanci. Malaman lugha suka ce idan aka ce albay'u daga fi'ili ba'a ne, ba'a yubi'u bay'an masdaruhu kenan ko, suka ce akhdhu shay'in wa ita'u shay'in akhar, shine ka karɓi wani abu ka ba da wani abu, shine ma'anar kasuwanci gun yare gun Larabawa. In aka ce ba'a imana akhadha shay'an, ya karɓi wani abu, wa ata shay'an kuma ya ba da wani abu. Wannan a halshe na Larabci shi ake nihi da kasuwanci. Amma gun malamai, idan aka ce malaman fiqh kenan, idan aka ce albay'u to ana nihin mubadalatu malin bi malin, shine sauya kuɗi da kuɗi. Sauya kuɗi da kuɗi kasuwanci ne. Abinda zaka bayar na kuɗi ne sai a baka kuɗi, wannan shi ake kira da albay'u. Jama'a mun fahimta? To menene hukuncin yin kasuwanci a cikin musulunci? Dukkanin malamai sun yi ittifaqin cewa albay'u jaizun, ya halitta ai kasuwanci, tunda Allah ya ce wa ahallallahu albay'a. Ubangi subhanahu wataala ya halitta yin, Allah ya halitta yin ai kasuwanci. To tunda haka ne ya zamanto yana karanta da mu ashe albay' mubahun fi shari'a, abane wanda yake mubahi a cikin shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Jama'a mun fahimta? Haka kasuwanci abane wanda yake da tushe da asali a cikin musulunci, an la ya yarda da ai kasuwanci. Haka kuma ya tabbata a cikin hadisin al-Imam al-Bukhari, hadisi mai lamba 1000 ai 2112, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza tabaya'a ar-rajulan, idan aka samu mutum guda biyu suka yi kasuwanci, fa kullu wahidin minhuma bil khiyar, kowanne daga cikin su yana da zabi. Idan aka samu mazaje guda biyu suka yi kasuwanci, guda ya sayar guda ya saye, to annabin Allah ce kowanne daga cikin wayannan yana da zabi cikin abun da aka kulla. Malam ya tafarraqa, matuƙar ba su rabu ba, wa kana jami'an suna tare, suna da damar su ci gaba da kasuwancin a tafi akai ko kuma a watsar da wannan kasuwancin. Kaga wannan hadisi yana karantar da mu ashe cewa babu laifi na ayi kasuwanci. Jama'a mun fahimta, babu laifi akan ayi kasuwanci. Sannan kuma ya tabbata har yau daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa la an ya'khudha ahadakum, ɗaya daga cikin ku ya kama, la an ya'khudha ahadukum, ɗaya daga cikin ku ya doka hablahu, ya doki igiyarsa, fayati bihazmati hatbin ala dhahrihi, ya je daji ya ɗauko itace a bayansa, fayubi'aha, ya sayar da wannan itacen, fayakuffa biha wajhahu, da zai tsare mutuncinsa da wannan abin da ya samu, khairul lahu min an yas'ala, wannan shine fi alkhairi gare sa akan ya tsara mutane hannu a basa. Atuhu amma na'u, ko su bashi ko su hana shi. Ashe kaga annabin Allah ya karantar da mu halaccin yin kasuwanci, sai dake cewa mutun ya doki igiyarsa ya je daji yayi itace, abin da ba sai ka saya ba, ka doko bisa banka ka zo ka sayar, ka samu abin da zaka kare mutuncinka da shi. Annabin Allah ce shine mafi alkhairi a rayuwa bisa ka tara wa mutane hannu a baka ko a hana ka. Aga wannan kasuwanci ashe yana da tushe a cikin addinin musulunci. To kuma an samu magabata sun yi kasuwanci. Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, annabin rahama, shi karan kansa yana fita kasuwanci. Manzon Allah yana tafiya kasuwanci. Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yarda ya ce daga cikin kafin zawar musulunci akwai kasuwanni da Larabawa suke ci, irin su suqu Okaza, irin su Zilmijaz, irin kasuwanni da dama da suke ci. Da musulunci ya zo bai hana, sai daga cikin musulmi sai suka dan jaye game da kasuwancin, ba sa tafiya. Sai lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da laysa alaikum junahun am tabtagu fadlan min rabbikum, babu laifi akan ku ku je ku nema daga fadlan Allah subhanahu wataala. Kaga sai aka ƙarfafa su akan tafiya ayi su yi kasuwanci.
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin kasuwanci. Ayoyi alqur'ani birjik, ayoyi alqur'ani birjik suna bayani akan saye da sayarwa. A hurare da dama Allah yayi bayani. Na daga ciki Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum wa la taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahiba. Allah ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku masu imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyar junanku da banna, bisa zalunci, bisa cin amana da yaudara. Ka iske dukiyar mutum ka doke, haramun ne. Allah ce la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, dukiyar juna kada ku kuskura ku ci wannan dukiyar da banna. Sai Allah ce illa an takuna tijaratin an taradin minkum, sai in abun ya zamanto kasuwanci ne, saye ne akai da sayarwa, wane ya saye, wane ya sayar, to wannan abun da aka baka da ka ba da kayan ka ba laifi ka tisa, ba banna ba ne, ba zalunci ba ne. Sai Allah ce wala taqtulu anfusakum, kada ku ya'i junanku, inna Allaha kana bikum rahima, Allah yana tausayin ku a rayuwa. A wata aya Allah subhanahu wataala yana ƙara jin hankalin masu imani akan tafiya neman kuɗi da kasuwanci. Allah ya ce manzon Allah inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thulthay al-layli wa nisfahu wa thulthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan-nahar 'alima an lan tuhsuhu fataba 'alaykum faqra'u ma tayassara min al-Qur'an 'alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Hal shahid shi Allah ce wa akharuna yadribuna fil ardi, wasu daga ciki kuma Allah ya ce yadribuna fil ardi, suna watsuwa a cikin kasa, yabtaguna min fadlillahi, suna nema daga rahamar Allah subhanahu wataala, daga falalar Allah ta hanyar mi, ta hanyar kasuwanci. Jama'a mun fahimta, ashe kaga wannan ayar ma tana ƙara tabbatar muna cewa akwai kasuwanci. Haka Allah subhanahu wataala ya ƙara bayanin kasuwanci a Qur'ani a lokacin da Allah ya ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha katira. Allah ce idan aka yi da sallar juma'a, idan aka yi da sallar juma'a fantashiru fil ardi, ku yatsu a cikin ƙasa, kowa ya fikar wanda ya zauna. A ce tunda juma'a ce ba ma aiki, a'a, Allah ce fantashiru fil ardi, ku yatsu a cikin doran ƙasa, wabtaghu min fadlillah. Kamar mun tambaye Allah, Allah in mu fita daga cikin masallaci ne ni za mu yi? Sai Allah ce wabtaghu min fadlillah, ku nema daga falalar Allah subhanahu wataala, daga rahamar Allah madaukakin sarki. Kaga ashe wannan ayar tana karantar da mu halacci da kuma dacewar yin kasuwanci a rayuwa. A aya ta gaba Allah subhanahu wataala yana ƙara maimaita mana a Qur'ani mai girma, ya ce ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Kalmar ma kasabtum, abin da kuka nema ta hanyar kasuwanci, ta hanyar kwadago, abin da kai zuha kaje ka nema, to wannan abun Allah yake da buƙatar ka ciyar. Jama'a mun fahimta? Haka hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam masu dimbin yawa sun zo suna tabbatar da watan cewa akwai kasuwanci kuma akwai halittin kasuwanci, kuma kai ka zauna baka kasuwa, baka kasuwanci. Da daga cikin kuskuren rayuwa mutum baya da abin da yake samun hanyar samun kuɗin shiga suna shigo sa. Wannan kuskure ne a rayuwa. Sannan kuma za mu zo mu ga aibin sa a cikin al'umma. Annabin rahma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da al-Imam al-Bukhari fitar da shi, hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda, annabi Allah ce kana tajirun, akwai wani dan kasuwa da aka yi yudayanin nas, suna baiwa mutane bashi. Dan kasuwa ne da yake kasuwanci, ake zuwa gunsa a doki bashi. Fa idza ra'a mu'siran, idan ya ga mutum da ke cikin halin haulayi, ya shiga cikin yanayi na tsanani, qala li fitiyani, sai ya ce wa yaransa tajawazu an, ku yafe masa wannan bashi. Dan kasuwa ne yake kasuwanci, har ma ta kai ana zawa a doki kaya gunsa bashi. Idan ya lura cewa wannan fa mai zawa kasuwanci a gunmu ya shiga cikin hali na jarrabawa, yana cikin kunci a rayuwa, sai ya ce wa yaran da suke masa tsaron dukiya tajawazu an, ku yafe masa abin da ake biyarsa, la'alla Allah La'alla Allah an yatajawaza anna wala allamu ma muna sa rai Allah ya yafe muna a rayuwa. Sai annabin Allah yake cewa fatajawaza Allahu anhu, wannan abun yasa Allah ya yafe masa duk abin da yayi wa Allah a rayuwa. Kaga ashe ana yin akwai kasuwanci a musulunci. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Qais dan Abi Gharza, Allah ya kara masa yarda, ya ce kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk da malaman hadisi su yi magana akan hadisin al-Imam Tirmidhi, wanda ya ce hadisin ne hasanun sahih. Annabi yake cewa kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wata rana manzon Allah ya fito akan mu. Cikin abin da manzon Allah yake ce muna, ya ma'asharat tujjar, annabin Allah ce ya ku taron ƴan kasuwa, ya ku taron ƴan kasuwa, inna ash-shaytana wal ithma yahdurana al-bayt. Yace kasuwanci, a lokacin da kuke kasuwanci, shedan da kuma nau'i na zinubi na sabon Allah yana halartowa a lokacin da mutum duk zai yi ciniki, lokacin da zaka sayar. Annabin Allah ce kiyaye, shedan yana halarta a wannan lokacin ya ta ƙawata maka abin da yake na sabon Allah, sabon Allah yana zuwa. Sai manzo Allah yake cewa washubu bai'akum bis sadaqa, da ku yayyafa Musa kasuwancin ku ta hanyar yin sadaka, taimakawa ƴan uwa a rayuwa. Wannan hadisi da za mu karanta na gaba hadisi ne wanda malaman hadisi suna ganin akwai rauni kware a kansa, amma min babil istishhad na mu gano akwai kasuwanci. Annabi ya ce at-tajiru as-saduq al-amin ma an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada. Nasiruddin Albani ce wannan hadisi ne da'ifi, bal ma wasu masu ce hadisi ne mawdu'i, cewa as-tajiru as-saduq, dan kasuwa wanda yake mai gaskiya, dan kasuwa amintacce mai gaskiya, a ranar tashin alkiyama yana tare da annabawan Allah da kuma siddiqai da kuma shuhada. Sai dai wannan hadisin malaman hadisin ce gaskiya akwai abun cewa a cikin sa. Hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yarda, shi ma ya zo yana karantar da mu waton bayani kan kasuwanci da kuma alkhairin da ke cikin kasuwanci. Malaka rahimallahu rajulan samha idza ba'a wa idza ishtara wa idza iqtada. Annabi ya ce Allah ya jikan, Allah ya tausaya wa duk mutumin da ya zamo yana tausayawa a lokacin da zai sayar da kuma lokacin da zai saye da kuma lokacin da zai bayar da bashi ko zai biya bashin sa. Allah ya tausayawa, Allah ya jikan, Allah ya rahama wa mutumin da in zai tausayar yana dubin sitiya sun kin bayun Allah subhanahu wataala, yana dubin halin bayun Allah subhanahu wataala. Idan zai sayar da abun sayarwarsa yana dubin yanayin mutane, baya kuntatawa bayun Allah. Sannan kuma wanda zai zo in ya zo saya, wala Allah wanda zaka sai abun sayan ka gunsa talaka ne, kuma kai Allah maka hali sai ka tausaya masa bayan ka saye kuma kai masa wani alkhairi. Amma sai ka iske malam mutum Allah ya bashi kuɗi, abin da ake cewa kuɗi, amma kaga talakan da duka jarin sa bai wuce jika 5 ba, sai kaga sai yana ciniki da shi, yana ja kai rage min kaza, kai rage min kaza. Ana kiran mutum Alhaji a gari, amma wai abin da bai abun jika sai ya koma yana neman rage a kansa. Abun jika guda sai ya koma yana neman a rage masa a ciki. Wannan kaskantar da kai ne da ramba kai wallahi. Annabi ya ce rahimallahu, annabi ke cewa rahimallahu rajulan samha idza ba'a wa idza ishtara. Allah ya tausaya wa duk mutumin da in ya zo sayarwa yana dubin halin mutane, yana tausaya musu wajen sayarwa. Sannan kuma in zai saye yana dibin wanda ke sayarwa, ya dibi halinsa ya tausaya masa. Akwai wanda fa zai ka zo mutum ne zai zo ya kafa tebur kisa ko wani lemunsa a titi, duka in aka dubi a ƙwaryar gaba ɗaya duka bai wuce jika 5 ba, ka kuma Allah ya yi maka miliyon kinne, sai ka zo lemu ka tsakana saboda dala shi tana maka ciniki. Saboda Allah kawo kanka adalci. Kaga baya cikin wanda manzon Allah ya yi ma wannan addu'ar. Haka mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu ji tsoron Allah subhanahu wataala a cikin sha'anin rayuwar mu baki ɗaya. A hadisai da dama su yi bayanin kasuwanci yan uwa. To mu dawo gaba ta gaba, shine sharuɗan da kasuwanci ke tabbatuwa. Akwai sharuɗan da ya kamata duk ɗan kasuwa ya kiyaye su. Akwai sharuɗin da ya kamata duk ɗan kasuwa ya cika su, wanda malamai fuqaha suna cewa la yakunu al-bay' sahihan hatta tatawafarat fihi shurut as-sab'a. Kasuwanci Ba zai zamanto kasuwa ba ko ciniki ba zai zamanto cikakken ciniki ba ingantacce lafiyayye sai ya cika sharɗi guda bakwai. Duk kasuwanci na duniya ba za a kira sa da ingantaccen kasuwanci ba sai ya cika abu guda bakwai. Abu na farin, at-taradi min al-aqidain, shine tsakanin mai saye da mai sayarwa kowa ya yarda. Na yarda zan sayar da abuna, kai kuma ka da zaka saya. Amma irin abun da wasu suke yi na 'yan kasuwa, sai ka zo kuna ciniki, tun ba a gama ciniki ba sai ce bari a sa a laida, wannan kuskure ne. Sai an samu at-taradi, na yarda zan saya bisa farashin da ka faɗa min, kai kuma ka yarda zaka sayar min akan farashin da na saya. Jama'a mun fahimta? Dole sai an samu yarda tsakanin mai saye da mai sayarwa. Idan ka sayar ni ban yarda ba, to wannan kasuwancin bai yi ba. Idan na saye kai kuma baka yarda, wannan kasuwancin bai ba zai yi ba. Dole sai mun samu yarda tsakaninmu da juna. Saboda Allah ya ce la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratin an taradin minkum. Ana buƙatar yarda daga kowane ɓangare. Mai sayarwa yarda zai sayar bisa farashin da wanda ya saye ya saya, shi kuma mai saye ya saya bisa farashin da mai sayarwa ya sayar masa akai. Wannan shine sharadin farin. Sannan kuma saboda hadisin manzon Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallam, innamal bai'u an tarad, sai ne kasuwanci ana buƙatar yarda a cikin sa, ba a tilasta wa mutun ya saya, kuma baka tilasta wa mutun ya sayar maka. Karka tilasta, domin musulunci la darara wala dirara, ba cuta ba cutarwa. Karka cutar da mutum a wajen kasuwa, wajen saye, yana jin kuma ka karabke sa. Sai kuma kai kuma ka ji tsoron Allah, kad dan mutun yana kunyar ka in ya zo saye karabke sa. Kasan ne yanzu na fahimci wani abu a kasuwa, in ma aka san ka ai kwaro ka da yawa, sai a ce ba da kaza kawai, sai kai kana ganin kamar ai maka alfarma, ko kuma bai sai da kamar an yi maka alfarma, shi kuma ba wata alfarma ba akai ba akai mutum. Abu na biyu uwa, daga cikin sharadin kasuwanci shine an yakuna kullu wahid min almutaaqidain jaiz tasarruf. Kowanne daga cikin mai sayarwa, tsakanin mai saye da mai sayarwa, ya zamanto ya cancanta yayi kasuwanci, dan ba kowa bake kasuwanci. Ya zamanto mai sayan ya balagi, misalin ya zamanto baligi, ya balaga, sannan kuma mai hankali, sannan kuma ya iya kasuwancin, ba wawa ba ne. Dan kada a bar yaro duba min nan, sai ka zo ka iske yaro ne bai san komi ba, sai ka yaudare sa, wannan ba a kiransa kasuwanci. Dole sai yaron ya iya kasuwanci, ko da yaro ne, ya zama to mumayyiz, musamman yana iya bambanta ababe, ya san wannan jika ce, ya san wannan jika biyar ce, ya san in ka bashi jika biyar ka sai abun 100 ko ya san nawa zai cika maka. Kaga wannan yaron yayi wayo ko, to ba laifi a saya kai sai aka siya a gwasa, ko kuma ƙaramin yaro ya zo kun ka saye a turo sa, sai kai sayar masa, ya zamanto yana iya bambantawa, yana iya bambantawa. Amma ana buƙatar dole wanda zai sayi kayanka ya zamanto abalik, ya balaga, saboda in kuka yi ciniki ba tilasta masa kai ba. Sannan kuma ya zamanto aqil, mai hankali. Idan mahaukaci ya zo sayan kayan ka buge su, wannan ba kasuwanci ba ne. Haka idan ka tar da mahaukaci na sai da kaya, kai ma ka kware shi, wannan ba kasuwanci ba kiransa, wannan kasuwanci bai yi ba, za a walwale sani. Sannan ya zamanto rashid, ya zamanto shiryayye, yana bambanta abubuwa a rayuwa. Abu na uku da cikin sharadin kasuwanci yan uwa shine abin da za a sayar ya zamanto mulkin wanda zai sayarwa ne. Abinda ka zo saya ya zamanto kayan wanda yake sayarwa ne, ko kuma ya wakilta wani ya sayar masa da shi. Ina ba ta mun fahimta. An yakuna al-aqid malikan lil mali, wanda zai sayen ya zamanto a kuɗin nashi ne, kayan nashi ne, aw man yaqumu maqama, ko kuma ya wakilta wani. Misali wanda zai wakilta dillali ya sayar masa da kayansa, ka wakilta dillali ya qumu muqamak, zai tsayo a wurinka, in ba shi da kai za a yi cinikin. Amma in ya zamanto babu mai kayan, mutum ba zai sai da abin da ba nashi ba. Mutum baya sai da abin da ba nashi ba. Duk abin da ba mallakin ka ba ne, to ba za ka sai da shi ba. Ina fatar mun fahimta. Saboda manzon Allah sai ke cewa la tabi' ma laysa indak, kada ka sayar da abin da ba naka ba. Duk abin da ba naka ba za ka sayar da shi ba.
In zaka sayar to sai da abin da yake naka. In ko ka sayar da abin da ba naka ba, wannan kasuwancin bai yi ba. Wanda ya ba kuɗi sai ya je ne maka abu yana akan me shi. Yanzu misali, sai mutum ya saida maka gida wanda ba gidan shi ba, gida ne ba nashi ba, sai ya saida maka shi, ya samu takardun ya saida maka. Kai ka sayi gidan da ba nashi ba wanda ya sayar, to a shari'a baka da gida, sai da ka je ya neme ka neme shi ba kuɗin ka. Gida na mai shi ne saboda ya sayar da abin da ba mulkin sa ba. Ina fatar mun fahimta. Abu na huɗu, yan uwa, shine zaman to abin da za a sayar an yakuna almubi mubahul manfa'a. Abin da za a sayar to abin amfanin sa ya halitta, wannan abin ya halitta a sayar da shi. Duk abin da zaman to amfanin sa cutarwa ne, yana cutarwa, to bai halitta ka sayar da shi. Duk abin da yake yana da cutarwa wa al'umma ba za ka shiga, haramun ne sayar da shi. Wannan kasuwancin ana walwale sa. Misali, mutun ya sayar da giya, kaga sayar da giya tana cutar da dan annabi Adam ko, to ta haramta. Haka taba, sigari da shisha, dukkanin su haramun ne, kuma sai da su ma haramun ne. Mutum da kyau, shan taba haramun ne, sai da taba kuma haramun ne. Mun bayyana da kyau? Jayyid. Shan ƙwaya haramun ne, naka sai da ƙwayar haramun ce. Amma fa yanzu wa'annan abin da na faɗa, mutane da dama sun yi kuɗi da wa'annan ababen ta hanyar sabon Allah. Wannan kuɗin ba a kiransu kuɗin halal, kuɗi ne na haramun, saboda an tara su ta hanyar haramun. Sai da kayan kiɗa, sai da kayan kiɗa, kayan waƙe-waƙe, wannan ma haramun ne, saboda kiɗan haramun ne. Ina batar mun fahimta. Saboda kaida ta maluman usul ko alwasail laha hukmul maqasid. Duk abin da zai kai mutum zuwa ga sabon Allah, to ana dubin abun sabon Allah, to shi ba ya zama to haramun. Duk abin da yake da hukunci na sabon Allah, aka ce wannan abu haramun ne, to abin da zai kai ka zuwa ga yin sa shi ma wannan abun sabon Allah ne, haramun ne. Yanzu sauraron kiɗa miye haramun ne ko? To da ka sai da kayan kiɗa ma haramun ne. Mu ji da kyau, in mutun yayi haramun, in ya ci wannan kuɗin ya ci kuɗin haram. Da makamantan wannan, saboda annabi suke cewa inna Allaha idza harrama shay harrama alaihim thamana. Allah in ya ce abu haramun ne, in ya haranta abu, to har kuɗin wannan abun ya haranta. Yanzu misalin kaga kare, cin naman kare miya a musulunci haramun, to sai da kare ma haramun ne a musulunci. Ina fatar mun fahimta. Sharadi na biyar shine zaman to abin da za a sayar za a iya mika shi nan kai tsaye, za a iya mika shi, akwai shi ƙasa, baka sai da abin da ya bace. Misali, mutum ne yake da mota sai ta bata, sai aka sace, sai ce wani zo ya sayar maka mota ta. Kun bai ga mota ke da mutum sai aka sace motar, ko bai da, sai ya ce wani zo na sayar maka da mota ta. Wannan kasuwanci ba yayi ba, saboda babu a ta a ƙasa, ko kuma kana da tsuntsaye amma ba sa kamuwa, suna sama, tsuntsu ne gare ka, naka ne kana kiyan su, amma kuma tsuntsun ba sa sabkowa ƙasa, suna sama, suna abin nan sintiri a sama. Sai ka ce to wani wancan tsuntsun na sayar maka da shi, wannan kasuwancin bai yi ba. Dole sai abin da in aka baka kuɗi zaka iya miƙa shi, abin da in aka baka kuɗi zaka iya miƙa shi. Kuma ka'ida ta malamai, kamar da manzo yake cewa yadan biyadin, hannu da hannu. A ka'ida idan aka baka kuɗi lokacin zaka miƙa, har wasu ma malamai suna ganin mutun ya baka kuɗinka, kuɗinsa, ka sai masa da kaya ka riƙe, wannan wata riba tana iya shiga cikin sa. Saboda annabi ya ce yadan biyadin, hannu da hannu. A wani shi daga cikin ka'idodin kasuwanci shine zamanto abin da za a sayar wanda zai sayin ya san sa, abin da za a sayar zamanto sadanne ne gundan gun wanda zai saya kafin a ya gashi nan yana ganin sa, ko kuma a'a kafin a zo da zancen kullu kasuwancin ya san sa. Misali, kai ne kake da mota, kuma abokin kana zan aran motar, kaga ya san ta kenan ko? To.
To sai lokacin da kuke cinikin motar ba motar a kusa, tunda ya san ta babu laifi. Amma a kaida ana kasuwanci da abun ne zaman to yana kusa. To kuma wannan tabbatuwar ganin sa yana da hanya guda biyu ji malamai, tabbatuwar abun ta hanya guda biyu. Hanyar fari zaman to mutun ya gansa tun gabani a fara kasuwanci, ka san wannan abun. Hanya ta biyu a siffanta maka shi ko a baka hoton sa ka gani, to wannan ma babu laifi. In aka baka hoton abun ka gani babu laifi. In har kiran kaga irin kasuwancin da ake na zamani, za a turo mutun kaya a WhatsApp ya kalla ko a Facebook ya gani ya sayi, wannan shi ma babu illa a cikin sa, babu laifi. Sai sharadi na bakwai jama'a na kasuwanci shine kafin a yanke a kare kasuwancin a san kuɗin kayan da aka saya. Kar ka saya mutum abu bai san kuɗin da ka saida masa shi ba, sai ka ce a daga baya mun yi lissafi. Ba a wannan, ba a kuskure ne a kasuwanci. Misali sai ce wane na sira maka mota ta, amma kuma kuɗi daga baya mun yi magana. Kaga shi wanda ya saya bai san kuɗin da aka sayar masa da shi ba, wannan abun kasuwancin bai yi ba. Dole sai an san nawa aka sayar masa da shi. Wani ga kaya an kawo, sai ka ce wani doki kaya, to nawa ne kuɗin farashi? Suka ce a'a bari daga baya mun yi lissafi. Kuskure, wannan kasuwancin bai yi ba a musulunci. Dole sai ka ga masa farashin da ka bashi wannan kayan. To wa'annan su ne sharuɗin kasuwanci guda bakwai. Duk kasuwancin da aka kulla bai cika wannan sharuɗin ba, masu suka ce wannan sunan shi al-bai'ul fasid, lalan kasuwanci ne bai yi ba. Ana da damar an walwale wannan kasuwanci ji malamai. To kuma a cikin kasuwanci akwai abin da ake cewa mas'alatul khiyar. A lokacin da aka zo kasuwanci ana ba mutum dama na zabi. Zabi shine khiyar, a ba mutum mai sayarwa ko mai saye na da incin ya zartar da kasuwancin ya tabbata ko kuma ya walwale sa, shine al-khiyar. Wanda ya sayi kayan na da damar ya ce ya fasa, ko kuma wanda ya sayar maka ya ce shi kansa ya fasa, amma da sharuɗa in ana tare. Idan ka sayar mutum kaya, ka amshi kuɗin sa bai tafi ba, kuna nan sai ka ce kai wani kayan ma na ba su sayarwa, sai kai masa da kuɗin sa ya mai maka da kayan ka, wannan ba laifi. Saboda hadisin makaranta al-bai'ani bil khiyar ma lam yatafarraqa. Ɗan kasuwa ko suka yi kasuwanci suna da zabi matuƙar ba su rabu ba. To in an rabu, to malamai sun jero wasu ka'idodi a nan da ya kamata a bi. Shi kansa kasuwanci ji malamai suka ce fal aslu fi aqd al bay' an yakuna laziman. Tushe cikin harkar kasuwanci shine abin ya zamanto tabbatacce. Daga lokacin da aka cika sharuɗan kasuwanci guda bakwai, to kasuwanci in aka kulla shi ya tabbata. To sai dai musulunci na bibin masalih, maslaha ta rayuwa. Misali, mutum ne sai ya sa gidan shi kasuwa, la qaddar Allah ba da amin ba, sai da aka bashi kuɗin, wala Allah wata rura ta shina jiya, misali kaddara a ce jiya yake yi a likita, ya buga ya buga duk inda zai samu rance ya rasa, ba wanda ya bashi rance, kuma ga tarin ordonance a kansa, sai ya sa gidansa kasuwa. Yana sa gidansa kasuwa, sai ka saya, ka bashi kuɗin, ya baka takardun gidan, sai aka ce masa wanda yake jiyin ya rasu. Sai ce wane dawo min da takardun gidan ga kuɗin ka. Shi da wannan damar saboda maslaha ta rayuwa. Mun fahimta, musulunci na dibin maslaha, ko kuma mutun yana dama yayi da na sani, ko mutun ya kasira mutun abu, kai mai sayarwa sai da ka sayar mutum wata buƙata ka sa ka sai da abu, sai daga baya ko kuma daga baya kai ka fasa, irin wannan da muka misali, ko kuma wanda ya saya shi kansa, wanda ya saya abin da sanan saye shi na ban dan kaza ne, to kuma yanzu kazan nan ya saya shikenan, ban da buƙatar shi. Mun fahimta? To wannan ana yin wannan amma ba ta shar'i in ana tare. To idan aka rabu, in ji masu ga ce zabi a kasuwanci ya kasu kamar haka, shine khiyarul majlis. Idan ana tare, albayi'an bil khiyar ma la yatafaqa, wannan mai bayanin shi. Zabi na biyu shine khiyar shart, wa huwa an yashtarita al mutaaqidan aw ahaduhum al khiyar ila muddatin ma'luma bi imda'i al aqd aw fasakhihi.
Shine a kullu ayi sharadin cewa ina da dama ta zabi, a bani dama zan zaba. Misali, sai ka zo ka sai abu da mutum, ka sai salula da mutum, misali salula handset, ka bashi kuɗi, sai ka ce to wane zaka bani dama sati guda na binciken sallar na gano na abun nan kinta sati guda. Kun baita? Sai ka bashi kuɗi sai ya tafi. Yanzu idan satin ya cika bai kawo sallar ba, bai dawo ba, to wannan kasuwancin ya tabbata. Amma cikin wannan satin in ya zo ce gaskiya ni sallar ba ta yi min ba, in ya ce ni sallar ba ta yi min ba, to zaka yi maida masa, sai ba ka maida masa sai ba kuɗin ka. Ko kuma a'a, shi wanda ya sayar da salulan sai ya ce a'a kai wani to ba ni kuɗin amma ta da salula zuwa lokaci kaza, misali zuwa lokaci kaza, sati guda ko wata guda. To sai kuma da sharadin fa bai da haƙƙi mu lura, dan kar ka sai da mutum abu, kar ka sai da mutum abu ka bashi lokacin cewa nan zuwa wani lokaci, sai kuma ka juya da wannan kuɗin, kana juyawa da su kuma kasuwancin ya tashi daga aiki, wannan kasuwancin ya tabbata. Saboda kuɗin a lokacin da suke a hannunka ba mulki ka bace, tunda ana cikin khiyar ne, sharadi kuka sanya, kasuwancin ba zai tabbatu ba sai in lokacin ya cika. Haka baka da damar juyawa da wannan kuɗin, kana juyawa da su kuma kasuwancin ya tabbata, ya zauna kenan kawai. Abu na uku shine khiyarul aib, shine zabin da ake baiwa wanda aka sayar ma da kaya da aibi cikin sa. Sai ka sayar mutun kaya da aibi, kai ka sani ko baka sani ba, ka san da aibin ko baka sani ba. In ka san da shi to in yayin zaka mai masa kuɗin sa. In baka san da shi ba, to za a dubi wanda suka san abun sai a ce me ake kira aibi akan wannan kayar, to in aibi ne sai ka mai masa da kuɗin sa, ko kuma ka masanya masa da wani. Mun baita mutun ne ya saye, misali kai ne ka saye, misali a ce iPhone, ka saye iPhone, sai zamanto tana mutuwa da kanta, kai baka sani ba kuma ba a gaya maka ba, sai da kaje kaga tana mutuwa da kanta ko kuma tana saurin da shirye misali, kuma sabuwa ce aka ce ma, sai kaga tana wata illa, wata matsala, ka da damar ka dawo ka ce a sai a masanya maka wata. In kaga dama kuma ka ce a'a gaba dan masu baka buƙatar a baka kuɗin ka, musunci da wannan, saboda ai an san da matsalar aka sayar maka da ita. Mun fahimta? Wannan fa abubuwa ne da muka tattauna suna ta faruwa a cikin kasuwancin mu na yau da gobe. Sai abu na gaba daga cikin wannan ɓangaren shine khiyaru tadlis. Mutun ya san da aibi da banna a ciki, ya san da cewa abun nashi lala ne bai yi, sai ya sayar, kuma sai ya sayar shi bisa kuɗin da sun fi kimar sa. To wannan kai tsaye ana mayar ma wanda aka saye shi ne ya ba da kuɗin wanda ya saya. Ina fatar mu fahimta. Sai kuma nau'in kasuwanci da musulunci ya haranta. Akwai wasu kasuwanci da musulunci ya zo yayi bayanin su haramun ne. Daga cikin nau'in kasuwanci da musulunci ya haranta, albi'u wash-shira ba'da al-adhan as-sani yawm al-jum'ah, saye da siyarwa bayan an kira sallar juma'a na biyu ranar juma'a. Daga lokacin da ladan ya kira sallah a ranar juma'a, kiran sallah na biyu, lokacin da za a fara khutba ko, to duk abin da za a kulla na sai da sayarwa wannan haramun ne. Duk wanda sallar juma'a take wajibi kansa, haramun ne ya sayi kaya a wannan lokacin, kuma haramun ne a sayar masa. Dire da wannan credit na shashab wallahi bai halitta ba. Credit na shashab bai halitta ba in aka kira sallar juma'a na biyu ka saya ko a sayar maka da shi. Kuma ba sharadi ba ne a ce dole sai masallacin da kake sallah akai. Duk masallaci ko na ina ne, in dai har aka kira sallah na biyu, to duk garin gaba ɗaya, duk wanda juma'a ta hawo kansa haramun ne ya sayar, haramun ne ya saida, haramun ne a sai gare sa, ba sai ba sayarwa. Alqur'ani ya tabbatar da wannan. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'. Allah ce ya ku masu imani, idan aka kira sallah a ranar juma'a, ba suka ce ana nihin kiran sallah na biyu Fas'au ila dhikrillah, to ku yi gaugawa, ku yi rigangantu zuwa ambatan Allah. Suka ce zikrullah ana nihin sallar juma'a da kuma sauraron huduba. Sai Allah ce wazarul bay, Allah ce ku tsere kasuwanci sai da sayarwa. A ƙarƙashin wannan ayar suka ce wazarul bay umarni ne Allah yake bayarwa, kuma al'amru fil qur'ani yadullu ala alwujubi, umarni cikin qur'ani wajibi ne, ana dora maka dole ka bari. Haka in kasu mu koyi tsoron Allah subhanahu wataala, kai ka ce a'a ni kare ɗaya nake sallah da rabi, mu kare a'a, daga lokacin da aka kira sallah na biyu ranar juma'a to wajibi ne kowa ya riƙe shagonsa. Kada ka saye kuma kar ka saya, in ka saya kai kai sabon Allah, wanda ya sayar kuma ya sabon Allah subhanahu wataala. Dole sai kun tuwo mu Allah subhanahu wataala. Abu na biyu, kasuwancin da yake haramun shine sai da kayan da ake amfani da su wajen sabon Allah subhanahu wataala, ko kuma wajen abin da yake a haramun. Duk abin da yake wannan abun ana amfani da shi wajen a saba ma Allah, to wannan abun sayar da shi haramun ne. Duk wani abu da za a yi amfani wajen a saba ma Allah, a taka doka ta Allah, to ka sayar da wannan abun haramun ne. Kuma duk abin da yake haramun yin sa sayar da shi shi ma haramun ne. Misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa la'ana Allahu alwasilata wal mawsulata, Allah ya tsine ma wadda take ƙara gashi da wadda ake ƙara ma. Jama'a mun fahimta? Allah ya tsine ma. Bal ma suka ce a'a addu'a ce annabi ke, kamar annabi na cewa Allah ka tsine wa duk mace mai ƙara gashi da mace da ake ƙarawa gashi. To sai malamai suka ce a ƙarshen wannan hadisi daga duk gashin da mata ke saye na a ƙara musu, sai da wannan gashin haramun ne. Kuma kaka ce a'a sai gashin kai kadai, hatta gashin idanu da ake sawa, kusa akwai gashi ko sil da mace take ta ƙara gira, shi kansa haramun yana cikin ƙara gashi. Allah ya yahi muna. Jama'a mun fahimta? Haram, wallahi haramun ne. Annabi ya tsine ma duk wanda take tayar da aka ƙara mata gashi da mai kitson ta ƙara gashi. Haka me sai da wannan gashin mash kenan ko zaran da ake ƙarawa, to shi ma tsinanne ne a wajen Allah subhanahu wataala. Haka sai da wannan abun haramun ne a musulunci. Jama'a mun fahimta? Dalili, ayal qur'ani na cewa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Allah ci ku taimaka wa juna wajen abin da yake waton albir, nagarta da kuma jin tsoron Allah. Sai Allah ce kada ku kuskura ku taimaka wa junanku akan abin da yake sabon Allah subhanahu wataala. Daga duk abin da yake sabon Allah haramun ne ka sayar da shi. Jama'a mun fahimta? Allah ya dacar da mu. Abu na uku daga cikin kasuwancin da ya haranta shine kasuwanci akan kasuwanci, bai'ul muslim ala bai'i akhihi, kai kasuwanci saman kasuwancin mutum. Me yake ni da shi? Misali, ka ce ma wanda ya saya, mutum ne sai ya zo shagon makocinka sai ya sai wannan salula. Mutum ya zo ya sai salula, sai makocinka ya sayar masa da ita jika 100, sai ka ce masa ni aguna in ka zo zan sayar maka ta jika 80. Kaga an samu ragiyar jika nawa? Jika 20. To sai ya je ya maida ma wancan dan ya zaka ya sai wajen ka, haramun ne. Muddin ya je ya saya, to kai ka ce za ka rage masa, ko kuma ka ce a'a wannan ai karama ce, babbar 80 zan saida maka da kuɗin da ya saida maka, wannan ma haramun ne. Ana yi ko ba yi dan Allah? Shi yasa manzo Allah yake cewa mafiya yawan ɗan kasuwa fujjar, fajirai ne, sai wanda ya tsoron Allah subhanahu wataala. Wannan shine fajircin, ana butulcewa Allah a cikin kasuwanci. Haka wannan kasuwancin haramun ne, haramun ne, haramun ne. Dalilin manzo Allah yake cewa wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'din, kaddayan ku yayi kasuwanci saman kasuwanci dan uwansa. Mutum dan makocinka ya saida maka kiliyan kaya, sai ka jayo kiliyan ka ce masa nawa ya saida maka, sai ya ce kaza, sai ka ce ai ni zan saida maka kasa da wannan abun. To annabi cika ku yi wannan a rayuwa Haramun ne. Daga cikin kasuwancin da ya haramta jama'a shine ashira'u ala shira. Ashira'u ala shira, saye akan saye. Me ake da saye akan saye? Shine kace ma wanda ya bayar, shi kuma wannan da wanda ke sayarwa ne. Mutun ne ya zo ya sayar da abu, sai ka ce masa a'a, ya walwale ka ya fasa, kai zaka saye fiya yadda wani ya saye. Misali, ka sa gida kasuwa ko fili kasuwa, sai wani ya zo ya taya miliyan 8, ka sallama, ka sallama, sai ka ce mai a wannan ni in ka fasa zan baka miliyan 8,500 ko zan baka miliyan 9. Wannan kasuwancin haramun ne, tunda har ya riga ya sallama, to an kare maganar. Wannan haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haranta wannan abun. Ina fatar mun fahimta. Kasuwanci na biyar da musulunci ya haranta shine bai'ul ina, shine ka saida wa mutum abu bashi, ka sayar wa mutum abu bashi. Sai misali, sai ka saida mutum salula jika 80 bashi, jika 80 bashi, zuwa nan wata guda zai baka kuɗi. Yanzu bayan kwana uku ko sati ɗaya sai ka zo ka sai wannan salular jika 60, ka bashi kuɗi hannu. Wannan abun haramun ne. Kun gane? Ka sayar, kai ka sayar masa da ita, amma bashi jika 80, amma kai da ka zo saye gunsa sai ka sai da ƙasar da darajar da ka sayar masa da ita. Wannan abun haramun ne. Annabin Allah yake cewa matuƙar kuna irin wannan kasuwanci a rayuwa, to Allah zai dora mu kaskanci a duniya wanda ba abin da zai fitar da ku cikin wannan kaskanci sai kun koma Allah subhanahu wataala. Abu na shida shine daga cikin kasuwancin da musulunci ya haranta, mutun ya sai da kaya tun bai da su a ƙasa. Ka sayar da kaya baka da kayan a ƙasa, ko ka sayo kayan amma ba su shigo hannunka ba sai ka sayar da su, kuskure ne, haramun ne. Kana sayar da abin da ke da kai ƙasa ne, abin da babu wani jira ba a kawo ba, in an ka za a sayar ma, koda ko ka saye sa, kuskure ne. Manzo Allah ya ce man ibta'a ta'aman fala yubi'uhu hatta yaqbida. Duk wanda ya sayar da abinci, duk wanda ya sayo abinci, kayo order hatsi ko shinkafa ko masara ko dawa ko maka, to wannan kayan ba za ka sayar da su, kai ka ba da kuɗin ka can, an to maka da kaya amma ba su iso ba, to ba za ka amshi kuɗin mutane ba sai kayan su shigo hannun, sai ka karɓi kayan kai. Mun bayyana ana kwaba ta ƙasar nan ko Allah shi yahi muna. Kasuwanci na bakwai da wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shine mutum ya sayar da amfanin gonarsa tun bai ida ba. Sai ka shuka albasa ko kuma ka shuka, misalin ka shuka hatsi, bayan ka nome kayi komi, sai a zo a yi jingar gonar gaba ɗaya, ayi cinikin gonar gaba ɗaya, amfanin gonar zaka sayar tun hatsin ba su kai ba. Wannan abun haramun ne. Kun bayyana? Ka sayar mutum da kaya amfanin gonar bai kai ba, wannan haramun ne. Ko kuma a'a, misalin kai ne kake da gona jadan ta mangoro, to mangoro sun fara fita amma bai ni na ba, bai mi ba, bai ni na ba, ko rezan kake da gona ta rezan bai ni na ba, sai ka zo da mutum sai ya ce shi duk zai saye mangoron, kaga shi mangoro ya saya. To wannan mangoron da bai na ba haramun ne ka sai da shi sai in ya na sannan ka sayar masa, ka sayar masa wannan gon haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya haranta wannan. Dalili, idan misali kaddara sai Allah ya turo wata annoba, sai mangwaron ya ƙone misali, ko kayan ba su kai ba, Ai kaga musulunci bai raba a cutar kuma bai raba a cuce ka ba. Daga ka cutar a cikin wannan al'amarin. Wani zai ce a ai shi ya ga dama, shi ya ce yana so. To wannan ma kuskure ne. Kasuwanci na tar jama'a shine tanajush. Me tanajush? Shine ka zo sayan kaya, sai wani ya zo ya kewayo ya ƙara ma abun kuɗin, amma ba da niyyar shi zai saya ba. Irin abun da ake irin kasuwar bisashe da sauran da makamantansu. Dama akwai waɗanda suna nan an keɓance su, su dama an haɗa baki. Eh, an kara ku, ka zo ka taya jika 70, so ne kewaya ya ce na sai jika 75, kuma in aka sallama masa shi ba sai ya zashi ba, son yake dan kai abin ya ƙara shiga ranka, wannan abin haramun ne. An cutar da kai. Ana yi ko ba yi jama'a? Ka ƙara ma abu kuɗi kai ba ka saya, ko kuma dillallai misali, sai ga dillali wa sai a bashi tallar gida, sai a ce an sai kaza, sai ce mu mun sai kaza, sai ya ƙara kai sai ƙara miliyan guda sama kuma in aka sallama mai wallahi bai da kuɗin biyan su. Wannan saboda shi wancan da zai saya da zai sayar, to in an tashi a hidda shi da kyawu. Ko kun baita? Saboda ai an samu wani abu za a fidda shi da kyawu. Wannan abin haramun ne a musulunci. Jama'a mun fahimta? To daga cikin kurakurai a gurguje wanda muke yi a kasuwanci, wannan su ne kasuwanci da musulunci ya haranta. Wannan musulunci duka yayi bayanin harancin wa'annan kasuwanci. To sai kuma wasu mutane cikin ƴan kasuwa wanda ba su da alaka da Allah subhanahu wataala a nan duniya da kuma gobe alkiyama. Shi ne duk mutumin da in zai kasuwanci sai ya rantsi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane guda uku Allah ba zai kalle su ba da idan rahama, Allah ba zai musu magana ba ranar tashin alkiyama, kuma Allah ba zai tsarkake su ba, kuma Allah zai nausa su cikin azaba har abada. Daga cikin sai manzo Allah yake cewa wa mubi'u sil'atahu bi halfil kadhib, da wanda yake sayar da kayansa ta hanyar rantsuwa ta ƙarya. Sai ka zo sayan ka abu ka wajen mutum, sai ka tayi ce wallahi mu ma haka bai ai ko kuɗin shi ba ai ba a maidar ba. Wannan rantsuwar da mutum ya ta jefa su cikin halaka, kuma ƙofa ce cikin kofofin riba in ji malamai. Jama'a mun fahimta? Haka wannan nasiha ce ga 'yan kasuwa, mu kiyaye abin da Allah subhanahu wataala ya tsare muna da kasuwancin mu, domin musulunci ya ba da gudunmuwa wajen yin kasuwanci, saboda alkhairin kasuwanci fa manzon Allah kansa yana zuwa kasuwa kuma yana kasuwanci. Akwai abokanan kasuwancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya annabin Allah tun yana dan shekara 10 suka fara tafiya kasuwanci tare da amminsa. Da yake shekara 25 kuma ya fara masaida Khadija kasuwanci, sha da abokanan kasuwanci har aka zo bayan musulunta, wa'anda ba su musulunta ba, annabi ya ce mara ba da dan uwa na kasuwanci da alkhairi. Sai da kai su Quraishawa suna zargin annabi, suka ce mali hadar rasul ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaqi. Wani irin manzo ne kai ka ce annabi ne kuma kana cin abinci? In kai annabi ne ko ka bar jin yuwa mana, sannan kuma ka daina kasuwa, ka bar shiga kasuwa ma. A ce amma annabi a ce yana shi ma yana kasuwanci. To sai Allah ya ce Allah ya lallashi manzon Allah ya ce ba wani annabi da muka turo a duniya ba ce ya akuluna ta'ama wa yamshu fil aswaqi, suna cin abinci kuma suna yawo cikin kasuwanci, suna yawo cikin kasuwa. Kuma akwai addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar dan kasuwa, in ka zo shiga kasuwa ka karanta ta, lada miliyan guda Allah zai baka. Lada miliyan guda. Kaga ko baka samu dala miliyan guda ba dai ka tashi da lada miliyan guda. Kun ga kullun ka suka shiga kake yi. Kaga in kai sati da sati ka karanta za a baka lada miliyan 7. Wani kuma sai shi shiga biyar a kasuwa, duk shiga karanta wannan addu'a. Da kuma na bar kowa ya je ya bincike wannan addu'a. Ai ba na ba da romanta, amma kowa ya nema. In ka zo shiga kasuwa, ƙofar kasuwa, annabi ya karantar da wata addu'a, in ka karanta lada miliyan 1 Allah zai baka.
Lada miliyon 1. Haka masu shiga kasuwan ne sai su yi ƙoƙari su hadace wannan addu'a. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a kasuwanci da muke baki ɗaya, kuma Allah ya sanya alkhairi a rayuwarmu. Abinda muke na kasuwanci Allah subhanahu wataala ya haɓaka, ya sanya albarka a ciki. Kurakure kuma Allah subhanahu wataala ya yafe muna. Muna ƙara tawassulin sunayen Allah Alhayyu Alqayyum, bukatunmu na alkhairi Allah subhanahu wataala ya biya muna duk abin da yake alkhairi.